Ai ko? Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akarmakallahu, mun zo da wata tambaya. Wani bawan Allah ana ce masa Jamilu, mai sunana kenan, Allah Allah sarki. Ya ce ya yi mafarkin wato kakarsa ce shekara kusan 4 da ta wuce da rasuwanta. To kuma sai ya yi mafarkin gata tana raye amma tana kwance ba ta da lafiya kuma za ta mutu, yana so suna yi mata addu'a haka. To shi ne ya ce don Allah yana so ya ji menene fassarar wannan mafarkin.
Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sunana Muhammad Awal Abdullahi wanda aka fi sani da Mai Nasiha, mai program a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, ana maimaitawa ranar Asabar ƙarfe 3 na yamma. Tambayar mai tambaya da ya ce ya yi mafarkin kakarsa da ta rasu shekara 4 da ya wuce, ga shi yanzu ta dawo tana da rai kuma ba ta da lafiya za ta ƙara mutuwa.
Wannan haka yake.
Shehu Abdulgani Annabulsi a cikin Taɗiru a harfin mimi, babi da yake magana akan wato harfin mimi, yake cewa watan almautu fil manami kufrun aw ma'asiyatun aw zambun azim. Shi asali a usulu na wannan fannin, shi mutuwa a cikin mafarki ko dai ya zama kafirci ne, ko ya zama zunubi ne, ko kuma ya zama wani saɓo ne babba, Allah ya sawwaƙe. Idan mutum ya yi mafarkin kakarsa da ta rasu ta dawo ba ta da lafiya, to mai yiwuwa ƙila ba wai ita ce za ta rasu ba, ana nufin ƙila mai yiwuwa wani aure ne cikin jikokinta wani zai yi, ko namiji ko mace, kuma mai yiwuwa wannan rashin lafiyan jikan nata ne ko jikanyar tata ne za ta ɗan canza halaye, sai ya zamanto zuciyar ce ta mutu, Allah ya sawwaƙe. Don haka a taƙaice wannan mafarkin ba ya da matsala ta wata fuskar, ta wata fuskar kuma yana da matsala. Shi mai mafarkin ya danganta, tunda shi ma yana daga cikin jikoki, in ya zamanto yana da alaƙa da maganan aure ko ya sa aure gaba, auren zai iya tabbata, sai ya zama taron rasuwar ita wadda ta rasun, ma'ana kakar tashi, ba taron rasuwa ba ne, taron aure ne. Sannan wannan rashin lafiyar nata ba rashin lafiyar ta ba ne, rashin lafiyar jikokinta ne. Sai ya zamanto mai yiwuwa in ya sa aure a gaba, auren zai iya tabbata, amma bayan auren zai canza halaye, mai yiwuwa ƙila ko a cikin al'amuran auren ya canza halaye, ko kuma a cikin al'amuran kasuwancinsa ko mu'amalarsa da jama'a ko wani abu makamancin wannan. Idan ba ya da maganar aure a gabansa, ba wasu ƙannensa da suke da maganar aure, kuma ya zamanto kakarsa nan da ta rasu, mai yiwuwa ƙila tsakaninta da Allah akwai laifuffukan da ta yi wanda Allah ya sawwaƙe ƙila ya zama mata wani sababi na wahala, to sai ya zamanto mai yiwuwa tambayoyi ake mata a lahira, ba wai maganar wani abu ba ne, wasu tambayoyi ake mata irin na tutse, Allah ya sawwaƙe. Sai a ci gaba da yi mata addu'a, in ana bin ta bashi a biya mata, sannan wani harkoki da aka san cewa ta ɗau amana a kansu, ta ce za ta yi ko alƙawari, to duk a samu a yi wannan abubuwa ɗin, kuma sai a ci gaba da bibiyarta da addu'o'i da sadakoki domin Allah Maɗaukakin sarki ya sassauta. Assalamu alaikum.
Allahumma amin. Allah ya sassauta to. To ka ji mai suna na Jamilu kenan. To ka ji dai yadda mafarkinka ya kaya. Yadda malam ya faɗa maka. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.